Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani irin shock ne da tun da uwarshi ta kashi duniya bai taɓa jin ta ba, saboda haɗuwar fata da fata da suka samu. Ita ko ganin bai mata komai ba, ta san tarkonta ya fara kama shi. Cikin azama ta zare tawul ɗin shi, ta riƙe dick ɗin shi tana matsa ta da hannunta. Wani wahalallen ihu ya saki, "Ah ash, oh please Murfat." Sai kuma ya kasa ci gaba da magana jin tana mai wani irin tafiyar tsutsa akan dick ɗin nasa da ya kusa suma. Yana ƙoƙarin magana ta tana ƙoƙarin magana ta fara ƙoƙarin haɗa bakin su waje ɗaya. Wani irin ƙarfin takaici ne suka dirar masa lokaci guda, hakan yasa ya hankaɗa ta yana kallon ta a wulaƙance ya ce, "Shame of you. Watakan kin san daɗin maza shine zaki nuna min halin naki ko?" Ya ja tsaki game da tofa mata miyau. "God forbid na yi making love da ke, gwamma na je gidan karuwai in ma ina da buƙata." Yana kaiwa nan da maganar shi ya ɗauki tawul ɗin shi ya ɗaura, sannan ya nufi closet ɗinsa ya saka kaya, zuciyar shi na ƙuna dan yau kwanan Murfat 2 da tarewa, amma kwata-kwata yanzu bata gaban shi. Shi ya ma rasa yadda aka yi ya aure ta, dan bai taɓa burin auren farar mace ba, burin shi black beauty. Da wannan tunanin ya gama shiryawa tsaf cikin kayan baccin shi, ya jawo yana watsa mata wani irin dirty look ya ce, "Before I count three ki bar min room ko na sauya miki kamannin ki, small bitch kawai." Jikinta yana ƙurma ta miƙe ta nufi ƙofa tana hawaye wani irin wani na bin wani. Rigarta ta ɗauka ta saka, sannan ta zare key ɗin da ke jikin rigar da ta ɓoye da nufin duk abin da zai faru sai dai ya faru. Da ta ga abin ba sauƙi, don haka dan ta bugu sosai a ƙugunta, ta buɗe ƙofar ta banko mai tana jin tun da take ba a taɓa muzanta ta kamar yadda Fahad ya mata ba. Amma su zuba su gani, in dai suna gida ɗaya to tabbas sai ta lashe zumar shi, ko da tsiya ko da arziki. Mu ma nan mun zuba eyes muna za mu sha kallo. Da wannan takaicin ta shige ɗakinta tana share hawaye. Bakin gado ta zauna tana ƙoƙarin kiran Lurwanu, amma lambar shi baya shiga. Ta rasa dalilin da yasa tun washe garin bikin su ta kasa samun lambar shi. Gashi a gida an hana ta fita tun da aka ɗaura aurenta da Fahad. Fahad ko harara ya bi ƙofar da shi kamin ya ja wani shegen tsaki, yana ganin komai ya faru da shi ita ce sila, don yanzu baya ganin laifin Samrat, don ya ma manta da ya nemi wata Samrat, don gani yake duk abin da yake faruwa kamar a mafarki yake. Da wannan takaicin yayi sallah, sannan ya bi lafiya gado yana jin kamar ya kira Mufida su sha hira kamar yadda suka saba. A haka wani wahalallen bacci ya ɗauke shi ba tare da ya shirya mai ba. Munif kuwa cikin fushi ya jera Mufida cikin mota ya shiga shima. Already bodyguard ɗin shi suna waje suka shiga mota aka tayar da shi aka tayar. Wani irin huci yake kamar mayunwacin zaki, gaba ɗaya ya kai last bus stop. Da ƙyar ya furzar da wata iska yana hararan Mufida da ke gefen shi a idanun shi. Zuciyar shi tana raya masa wai wa ma ya sani ko yana zuwa gida suna budurin su kai baka sani ba. Kanshi ya dafa kafin ya juya gare ta cikin fushi ya ce, "Me haɗin ki da wannan jakin? Kina so ki shiga haƙƙin aurena ko kin manta da aurena a kanki ne har kina ce min baki san dabbanci? Ni sa'an ki ne? Ni sa'an wasan ki ne? Eh?" Yadda yake huci ne yasa dole ta yi shiru tana kumbura fuska, ba daman ta yi tsiwa. Gaba ɗaya tsoron shi take yi, zuciyarta kamar ta fasa ƙirjinta ta fito. Cikin tsawa ya ce, "I'm talking to you, kina kallo na da wannan idanun naki kamar agolar Nufawa. Me haɗin ki da Fahad? Ko har yanzu soyayya kuke yi?" Cikin zare idanun da tsoro yasa duka suka fiffito ta ce, "Ni dan Allah kayi haƙuri ka maida ni wajen mami na. I'm scared. Please bring back to my mom, mommy, for the sake of Allah." Wani irin harara ya zuba mata cikin takaicin maganar ta, ya matsa kusa da ita, ita ma ta yi saurin matsawa. Ya bi ta har ƙarshen ƙofa suka kai, ya wani finciko ta yana kallon ta. Ta duƙar da idanunta ta yi wasu tsiraran hawaye na biyo fuskanta. Bakinta ya kama ya murɗa yana faɗin, "Ni nake baki tsoro koko? Daga yau ke da maminki sai kin zo haifuwa, understand?" Wani irin kuka ta fashe da shi tana kai mai duka, tana ƙoƙarin ƙwacewa, tana faɗin, God forbid na haifu da kai. Sosai maganar ta soke shi, ta soki zuciyar shi, wani irin tiriri zuciyar shi ke ya wani irin kafe ta da idanu babu ko ƙiftawa yana taunar harshen shi. Tsaban yadda maganar ta dake shi ko amsa ta ya gagara yi. Sai dai ya sake ta ya jingina da kujeran ya lumshe idanun shi yana jin kamar ya fasa kamar yayi ta kuka ko zai samu sassauci a cikin zuciyar shi. Daidai nan ya ji an yi parking, ran shi a matuƙar ɓace ya ɓalla ya kalle ta ya ce, "Should I, ko sai na ɗauke ki?" Wani banzan kallo ta bi shi da shi tana jan tsaki duk da a tsorace take. Buɗe motar ta yi da niyyar fita ya wani jawo ta ya damƙe bakinta yana faɗin, "Wai ban gane ba, ni kike yi wa tsakin?" Da sauri ta girgiza kai cikin takaici taɓa tan da yake yi dan ta sa ma ranta komai maitar shi ba zai taɓa samun abin da yake mawa ba. Kai ya gyaɗa yana sakinta sannan ya buɗe motar shi ma ya fita ranshi a dagule. Ya zagayo ya kalli bodyguard ɗin shi ya sallame su ya ce direba kawai zai zo gobe, kasancewar sun san da batun tafiyar shi goben shi sai suka yi mai fatan alheri suka tafi. Kallon Mufi da ta jingina da motar yayi sannan ya juya ya fara takawa zuwa cikin gidan. Har ya kai ƙofar amma bai ji motsinta ba. Hakan yasa ya juyo tana inda take ta haɗe hannayenta a ƙirjinta tana kallon shi. Ganin zai juyo yasa ta kauda idanunta, hawaye na zura mata, so take ta daina kuka amma bata so ya gano lagonta, hakan yasa take basarwa. Cikin sassarfa ya dawo, yana zuwa bai ce mata komai ba ya kama hannunta ta ja tayi ƙiƙam. Ba zata ta ji an yi sama da ita. Kafin ta ankare ya fara tafiya da ita, hankali tashe ta fara wutsil-wutsil da ƙafafunta tana dukan shi da hannayenta ta baya amma ko a jikin shi. Ta ƙofar baya ya shiga gidan, yana shiga direct stair ya hau da ita, sai da ya ajiye ta sannan ya dawo ya kulle ƙofar yayi bedroom ɗin shi ya barta tsaye tana kallon shi cikin tashin hankali kamar jira take ya shiga. Ta fashe da wani irin marayan kuka tana ɗaura hannayenta a ka kamar wacce aka ce uwarta ta mutu. Sosai take kukan iya ƙarfinta tana ta dana sanin zuwa, gefe ɗaya kuma tana ganin duk laifin Mami ne, yanzu ita ya zata yi? Ganin kukan ba shine mafita ba yasa ta zauna akan kujera da ke falon tana sauke ajiyar zuciya, kanta na wani irin sarawa. Munif yana shiga direct bedroom ɗinsa ya faɗa yayi wanka sannan ya fito ɗaure da tawul da kuma ɗan ƙarami yana goge kanshi. Zama yayi a gaban mirror ya ɗan fesa jikin shi da turare gami da shafa mai sannan ya nufi closet, kayan bacci ya ɗauka ya saka, riga mai buɗaɗɗen gaba ne. Hakan yasa ana hangen gashin da ya kwanta a ƙirjin shi baƙi siɗik. Yunwa yake ji amma yana tunanin yadda zai fita ya barta ita kaɗai dan duk rigimar da take yana jin ta. Waya ya ɗauka yayi order chips da kaza a wani restaurant da ke kusa da su sannan yana nan zaune yana tunane-tunane kusan 10 minutes aka yi knocking ɗin shi aka kawo. Buɗe ƙofar yayi, ko inda take bai kalla ba ya buɗe ƙofar ya fita, sai da ya kulle ta ta waje sannan ya tafi bakin gate ya tsaya ya amsa sannan ya juya yana amsa kiran wani abokin shi likita da ke can California. Har ya isa yana waya a falo yayi landing yana zama akan kujera don shi akan idanun shi akan akanta yana waya kusan minti 30 sannan suka yi sallama. Kallon ta yayi ya ga sai shashshaƙe-shashshaƙen kuka take yi, fuskar ta har ta kumbura, idanunta sun yi mugun ja, baki ya taɓe yana jin komai zai faru sai dai ya faru amma shi ya ɗauko matar shi kenan ba zai barta wani ƙato ya mai illa ba. Yana nan. Buɗe abincin yayi ya fara ci hankalin shi kwance sai da ya ci mai isan shi sannan ya buɗe fridge, yogurt ya ɗauko ya kafa kai a gora yana sha sai da ya kusan shanyewa sannan ya ajiye a kan center table yana hamdala dan rabon shi da cin wani abinci kamar na yau tun ana gobe bikin shi da Khalisat. Kallon Mufida yayi ya ce, "Madam, ga abinci fa." Ko kallon inda yake ma bata yi ba balle ya sa ran zata amsa mai. Ƙarasawa yayi kusa da ita, da sauri ta miƙe tana hararan shi kamar idanunta za su fito. Dariya da ke taso mai ya danne ganin yadda Riƙe ƙugu kamar mai shirin dambe, fuska ya tamke yana faɗin, "Wuce ki ci abincin." Cikin tsiwa da takaicinsa dan ya gama kaita bango tace, "Ba zan ci ba, da wani abun ne bayan wannan?" A rige yake kallon ta yana hango tsatsar rashin kunya a kwance a ƙwayar idanunta yace, "Babu, amma kuma dole ki ci abinci fa, in kuma nace ba zan ci ba fa?" Ta faɗa a gatsile. Dariyan shi ya ɗanyi yana sake haɗa fuska yace, "Sai na ma mutum ɗure. Salin alin ki ci da bakin ki, in ba haka ba uhum." Ya ƙarasa maganar yana sosa kanshi wani irin kashe mata idanu ko ɗar bata ji ba. Ta ja tsaki tana ƙoƙarin nufar ƙofa ta ji ya wani irin jawo ta jikin shi. A tsorace ta juya zata mai rashin kunya ta ga yadda yayi mugun tsare gida, jikinta ne ya fara ƙurma, wani irin mololan baƙin ciki ya tsaya mata a maƙogwaro. Kicin kicin cire mata hijabi ya fara yana ƙoƙarin hana ta, amma ina, sai da ya samu nasarar cire hijab ɗin. Duk yadda ta so tashi a jikin shi ta gagara, ya mata mugun riƙo ya sa ta tsakanin ƙafafun shi don har tudun dick ɗin shi tana ji. Take bakinta ya mutu ƙurmus saboda gudun abin da zai je ya dawo, gashi yayi bala'in yi mata ƙwarjini balle ta mai rashin kunya. Duk wasu maganganun da tayi shirin gaya masa kasawa tayi, sai wasu hawaye ne masu ɗumi da suka ziraro mata. Da sauri ta lumshe idanunta tana jin yana gyara mata zama a jikin shi. Irish ɗin da ya ɗebo da fork ɗin ya kai bakinta yana turawa, amma ya ji bakin nata a datse. Fatar bakin ya ɗaga ya ga haƙoranta a datse, hancinta ya toshe, nan ma ta ƙi amsa. Duk yanda ya so ta ci Irish ɗin nan Irish ɗin ƙin ci tayi, sai uban hawaye take yi kamar an buɗe famfo. Hannun shi ya kai cikin cikinta ya ji yadda yake mugun shafe, tabbas ya san bata ci abinci ba, amma yanzu ya zai yi? Wani tunani ne yayi, da sauri ya zubo Irish ɗin a bakin shi. Ya juyo da ita da ƙarfi saboda yadda ta ƙame jikinta kamar wata robot. Bakin shi ya haɗa da nata yana tura mata Irish ɗin cikin bakinta. Wani irin kallon na tsana ta fara jifansa da shi tana jin dama ta mutu ta huta. Haka yayi ta mata yana bata Irish ɗin har sai da ya ga ta haɗiya da yawa, sakinta yayi cikin wani irin yanayi, idanun shi har sun fara kaɗawa. Wani irin ƙaƙarai amai ta fara, amma aman ya ƙi fitowa, duk yadda ta so tayi aman ƙin zuwa yayi. Ta dinga zubar da miyau a wajen. Yana kallon ta cikin takaici, ƙwafa yayi ya miƙe ya shiga bedroom ya barta a nan. Direct toilet ya je yayi brush yana jin yadda dick ɗin shi ta miƙe tana ta harbin iska, amma hakan ya kwanta don baya tunanin neman Mufida yanzu sabida kar tayi wani zargi, ya ma san ko ya neme ta ba zai samu da arziki ba. Hakan yayi ta juyi akan bed har ya samu bacci ya ɗauke shi. Ita kuwa Mufida gaba ɗaya a tsorace take, da ƙyar ta dan kada yace zai mata wani abu, hakan yasa ta ƙi kwanciya. Tana ji da ta ji kwanciya ta ji ɗan motsi, ta kalli ƙofar da ya bi sosai. Ita ma take jin feeling na fitar hankali saboda maganin da aka yi ta bata, dan bata taɓa shiga irin wannan yanayin ba dan shi a jikinta. Ɗaurewa kawai take kar ta ba da kanta a wajen shi. Da wannan tunanin bacci yayi awon gaba da ita a zaune ba tare da ta shirya mai ba. Asubar farko ya farka, direct toilet ya shiga yayi wanka ya fito, ya sa jallabiya ya fito falo. Sosai dariya ta kama shi ganin yadda take bacci a zaune kuma a takure fuska. Fita yayi ba tare da ya tayar da ita ba ya bar gidan gaba ɗaya. Direct masjid ɗin gidansu ya nufa, kasantuwar babu nisa. Nafila ya fara yi yana addu'ar neman zaɓin Allah akan matayen shi. A ƙarshe yayi addu'a sosai ga Samrat na ana sallame asubahi ya shiga gidan nasu, direct side ɗin mom ya nufa. Kayan Mufida da ya gani a cikin Ghana must go ya juye ɗaya a ɗaya daga cikin trolley ɗin mom, sannan ya fara duba jakunkunan makarantarta. Da ƙyar ya samu passport ɗinta guda huɗu ya ɗauka in case, sannan ya fito side ɗin shi. Kwanciya yayi yana waya da wani akan ticket ɗin Mufidat.
Sannan yayi snap ɗin passport ɗin ya tura mai ta waya. Suna gama waya ya tura ma Mom saƙon da ta kasance cikin shiri daga nan zuwa 12, ko wani lokaci yana iya turowa a ɗauke su, don baya jin zai iya komawa hospital ɗin, yana nan kwance yana azkar bacci yayi awon gaba da shi.